أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 20 ga watan Rajab a shekara ta 1447 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. In ba manta ba, makon da ya wuce mun cike da ƙarshen aya ta 196 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 197, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alhajju ashhurun ma'lumat. Kuma wannan shine darasinmu na 68 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhajju, lallai shi dai aikin hajji, ashhurun ma'lumat, watanni ne sanannu, ana nufin waqtuhu shine mala ya ce Shawwal, watan Shawwal yana daga ciki, wa Zulqa'da, watan Zulqa'da yana daga ciki, wa asharatu layalin min Dhulhijja, sai kuma kwana 10 na farkon watan Zulhajji. To waɗannan idan ka ƙudige su, su ne watan hajji a cikinsa, ba sai iya goman farko ba. An gane ko? Al-Imam Ibn Kathir ya ce, ukhtu ikhtalafa ahlul arabiyyati, malaman lugar larabci sun yi saɓani fi qawlihi al-hajju ashhurun ma'lumat, game da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce al-hajju ashhurun ma'lumat, yaya taqdirin zancen zai kasance? Fa qala ba'dhum, wasu daga jiki suka ce taqdiruhu, yadda kaddara zancen zai kasance, alhajju hajju ashhurin ma'lumat, cikakken aikin hajji shine wanda aka yi a cikin watanni sanannu. Kenan wannan ya nuna zai iya yiwa ai aikin haji a wasu watannin da ba wannan ba. Zaka iya yi a Ramadan ma, za a iya yi a Rajab ma, za a iya yi a Shawwal ma, za a iya yi a Jumadal Ula, Jumadal Thaniya da sauransu. Amma wanne ne yafi cika yafi kamala? Shine wanda aka yi a waɗannan watanni sanannu. Shawwal wato watan ƙaramar sallah kenan, Zulqa'da watan da ke biye masa kenan, sai kuma asharatun min Dhulhijja, goman farko na Zulhajji ko kuma dukkaninsa. Da haka idan ka ɗauki ra'ayin malaman da suka ƙaddara yadda zancen zai kasance shine alhajju hajju ashhurin ma'lumat, su a wajensu ya halatta a yi aikin hajji a dukkanin watannin shekara. Kenan a wajensu da hajji da umara ba ta da ƙayyadajjen lokaci, sai dai tana da mafificin lokaci. Wanne ne mafifici? Su ne waɗannan. An gane ko? To da haka al-Imam Ibn Kasir ya ce fa ala hadha at-taqdiri, idan muka ɗauki wannan taqdiri na farko, al-hajju hajju ashhurin ma'lumat, ya ce yakunu al-ihramu bil hajji fiha akmalu min al-ihram bihi fi ma adaha. Dan haka yin harama aikin haji a cikin waɗannan watanni yafi kamala, yafi cikan lada sama da yin aikin haji a wasu watannin da ba waɗannan ba, amma a iya yi a wasu watannin da ba waɗannan ba. Wa in kana zaka sahihan, domin ya inganta. To sai Ibn Kasir ya ce wal qawlu bi sihhati al ihram bil hajj fi jami'i sanati. To bisa ga wannan ra'ayin na cewa dukkan shekara za a iya yin aikin haji a cikin ta kowane wata, Ibn Kasir ya ce mazhabu Malikin, wannan shine ra'ayin Imam Malik cikin malaman mazhabobi. Wa Abi Hanifa, kuma shine ra'ayin Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Wa Ahmad ibn Hanbal, kuma shine ra'ayin Imam Ahmad dan Hanbali. Wa Ishaq ibn Rahuya, Ko Ibn Rahawaihi, kuma shine ra'ayin Ishaq ibn Rahawaihi. Wa bihi yaqulu Ibrahim an-Nakhai wa Thawri wal Layth ibn Sa'ad, kuma shine abin da dukkanin waɗannan malaman su ma suka tafi akai. Hujjar su ya ce wa hatajja lahum bi qawlihi ta'ala, kuma sun kafa hujja da faɗin Allah, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Suna tambayar ka game da jirajiran wata. Qul, ka ce, hiya, su jirajiran wata, mawaqitu lin-nasi, alamomin sanin lokuta ne ga mutane, wal hajj, hadda aikin haji. To kaga ya nuna kenan a kowane wata a iya yin aikin haji. Lokutan aikin haji kenan ba su da kaidi a shekara. Wa bi annahu ahadun nusakhaini, kuma daga cikin hujjojinsu cewa ai shi aikin haji ɗaya daga cikin nau'uka ne guda biyu na ibadar da ake yi a Makka, haji ko umra. Fasaha al-ihramu bihi fi jami'i sanati kal umra, da haka ya halatta shi ma a yi shi a cikin dukkan shekara kamar yadda ake umra. Ibn Kasir ya ce wa dhahaba Shafi'i, amma Imamu Shafi'i shi kuma ya tafi ila annahu la yasihu al-ihramu bil hajj illa fi ashhurihi, baya halatta ai aikin haji sai a watanninsa keɓantattu, su ne waɗannan da muka faɗa, wato Shawwal da Zulqa'da da Zulhajji dukansa ko goman farkonsa. Imamu Shafi'i ya ce falau ahrama bihi qabla hada, mutum zai yi harama da aikin haji kafin waɗannan watannin na Shawwal ko Zulqa'da ko asharu Zulhijja, lam yanaqid ihramuhu bihi, aikin hajjin sa ma bai ba. Wa hal yanaqidu umratun fihi? Qawlani anhu. To ita kuma umra fa ana iya yin ta a cikin watannin aikin haji? Maganganu guda biyu daga Imam Shafi'i, wata magana ta ce eh, wata magana ta ce a'a. To amma dai za mu ji maganganu wanda za su biyo baya insha Allah game da wannan. Ibn Kasir ya ce wal qawlu bi annahu la yasihhu al ihramu bil hajj illa fi ashhurihi, cewa aikin haji baya yiwuwa sai a waɗannan watanni ƙididdigaggu, Shawwal da Zulqa'ada da ashar Zulhijja ko dukanninsa, wanda shine ra'ayin Imam Shafi'i, ya ce marwiyun an Ibn Abbas wa Jabir, an rawaito daga Abdullahi dan Abbas kuma an rawaito daga Jabir. Wa bihi yaqulu Ada'u wa Dawus wa Mujahid, kuma shine ra'ayin Dawus ibn Kaisan al-Yamani, shine ra'ayin Ata ibn Abi Rabah, shine ra'ayin Mujahid ibn Jabr cikin tabi'ai, wayancan kuma cikin sahabbai. Rahimahumullahu, Allah ya ji kansu baki ɗaya. Ibn Kasir ya ce wa dalilu alaihi, dalilin da ke tabbatar da wannan ra'ayi na biyu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah, alhajju ashhurum ma'lumat. Ma'ana ita wannan ayar kenan. Ibn Kasir ya ce wa zahiruhu at-taqdiru al-akhar alladhi dhahaba ilayhi an-nuhatu. To shi kuma wannan zai zama takadirin zancen bisa ga wannan ra'ayin ya saba wa wancan takadirin. Kun ga wancan takadirin shine alhajju hajju ashhurin ma'lumat, cikakken aikin hajji wanda ya fi lada shine wanda aka yi a waɗannan watanni sanannu, Shawwal, Zulqa'da wa Zulhijja ko asharu min Zulhijja. To amma bisa ga wannan ra'ayi na cewa ba a aikin haji sai a waɗannan watanni su kuma ƙididdigaggu, to takadirin zancen zai kasance innal hajja hajju ashhurin ma'lumat, shi aikin haji karɓaɓɓe shine wanda aka yi a cikin watanni sanannu. Shine Ibn Kasir yake cewa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce akhbarana Muslim ibn Khalid, Muslim dan Khalid ya ba mu labari, an Ibn Jurayj, daga Ibn Jurayj, akhbarani Umar ibn Ata, Umar dan Ata'u ya bani labari, an Ikrima, daga Ikrima, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, annahu qala, Abdullahi dan Abbas ya ce la yanbaghi li ahdin ay yuhrima bil hajj illa fi ashhuril hajj, bai kamata ba, abin nufi bai halatta ba ga wani yayi harama da aikin haji face sai a watannin aikin haji. Yace min ajli qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, alhajju ashhurun ma'lumat. An gane ko?
Na'am.
Wa qala Ibn Khuzaima fi sahihihi, Ibn Kasir ya ce Ibn Khuzaima ya faɗa a cikin sahihinsa, ya kawo riwaya da sanadi daga Miqsam, daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce la yuhrimu bil hajji illa fi ashhuril hajji, mutum baya harama da aikin haji sai a watannin aikin haji.
Fa inna min sunnati alhajj ay yuhrima bil hajji fi ashhuril hajji, domin yana daga sunnar aikin haji in za a yi ai harama a cikin watannin aikin hajjin. Kenan wannan yana nuna ba dukkanin watannin shekara ake aikin haji ba. Ibn Kasir ya ce wa hadha isnadun sahihun, wannan zance zance ne sanadinsa yana da inganci. Wa qawlu sahabi, kuma maganar sahabi ce. Idan sahabi kuma ya ce minas sunnati kaza kaza yana daga cikin sunna fi hukumil marfu'i inda al-aktharina, yana nuna manzo Allah ne ya faɗa a wajen mafi yawan malamai. Wala qawl Ibn Abbas tafsiran lil Qur'an, Ibn Kasir yake faɗi magana kuma dangane da fassarar Qur'ani, domin shi tafintan Qur'ani. Wa qad warada fihi hadithun marfu'un, kuma ga hadisi kai tsaye daga annabi ya tabbata. To da dai zance mafi inganci, aikin haji ba a yin sa sai a watannin aikin haji. Waɗanne ne watannin aikin hajin? Su ne Shawwal da Zulqa'ada, a wata ruwayar daga Imam Malik da Zulhajji duka, amma a wata ruwayar goman farko na Zulhajji. Waɗannan su ne kaɗai watannin da ya halatta ya aikin haji a cikinsu. Amma ita kuma umara duk shekara ana iya yin ta a kowane lokaci, sai dai ita ma ba a son yin ta a watannin aikin haji. Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman dan Affan sun kasance suna hana mutane yin aikin haji a yin umara a watannin aikin haji. Suka ce gwanda ita ma a ware mata tafiyar ta daban, kar a rinka haɗawa. To amma wannan ba yana nufin haramci ba ne ba. A'a, in so samu ne kai umara daban, ka zo kuma kai aikin haji daban. In so samu ne in za ka yi aikin haji to kar ka yi umara, umara kuma sai ka zo ka yi ta daban. Ina fata an gane. To wannan shine zance mafi inganci. Da haka magana cewa duk shekara kowane lokaci za a iya yin aikin haji a cikinsa, wannan magana mai rauni ce, duk da cewa jumhurin malamai sun tafi akan ta, kamar Imamu Ahmad, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Shafi'i ne kadai ya saba musu, da sauran manya-manyan tabi'ai. Saboda me? Saboda sawun giwa ya take na raƙumi. Duk yawan waɗannan malaman da ka ambata, Abdullahi dan Abbas kadai ya rinjaye su, saboda shi yana da lasisi na fassarar Qur'ani daga Annabi, kuma yana da shaida. Azala ya bashi certificate na cewa wannan gwarzo ne a sanin Qur'ani. To wannan ko malami miliyan ne ka gwada su da shi, ba za su iya ɗaukar nauyinsa ba. Idan ya faɗi magana suka saba masa, matuƙar ba su da wani hadisi kai tsaye daga Annabi, maganarsa ta fita su ƙarfi, musamman a babin tafsiri. Da wannan ake nuna maka kenan musulunci ma ya yadda da me? Ya yadda da specialization, at-takhassus. Idan aka ce wani a fagensa kaza ya karanta, to ka sallama masa. Idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Wani likita ne sai magana akan lafiya, wane malamin yare ne sai shi ma ya tsoma baki akan maganar lafiya, tawa za a karɓa? Bahaushe ya ce in kana so ka san rafi tambayi kaza, a ka tambayi agwagwa ko? Amma ba kaza za ka tambaya hanyar rafi ba. To da yawan mutane ba sa gane wannan. Su sau da dama suna auna girman rawanin mutum ne da maganarsa. Da yawa, musamman a ƙasar Hausa, abin da zai baka mamaki, jahili shi yake cewa wai ga malami. To ta yaya san shi? Malaman mu profesoci akan hadisi, tun digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku, kuma duk da first class suke fita. Kuma a Madina Annabi fa, kar ka ɗauka digiri ne ɗan Najeriya, na Madinar Annabi, kuma akan ilimin hadisi, kuma a Madina. Amma wai ya zo ya faɗi magana akan hadisi, wani wanda ya je ya karanta jarida wai ya sa masa baki. Wannan yana daga cikin rashin sanin kima da darajar takhassus, rashin kima da kimanta takhassusi. Azumin bara ban manta ba, cikin azumi aka kawo matsalar hadisul ahad ko? Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa lafiya, yayi magana akan menene hadisul ahad. Amma wani wanda ya je mass communication a Misra wai yake sa baki, kuma mutane suke gwadawa. Haba. Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadaruhu idza qila inna as-sayfa amda min al-asa. Baka ganin cin mutunci in ka gwada takobi da sanda? Dukkan sanda, duk dakushewar takobi, ya za ka hada su? Ai wulakanci ne, rashin sani ne ba.
Da haka mutane su dawo cikin hayyacinsu. Idan ana maganar hadisi, to sai a barwa malaman hadisi kayansu. Shin maganar hadisul ahadi mabahasi ne, topic ne na ilimin hadisi ko topic ne na lugar larabci? Topic ne na ilimin hadisi. Da haka malaman hadisi su suke da baki a nan. To da haka sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina suna girmama takhassusi. Idan Abdullahi dan Abbas yayi magana akan tafsiri, saurarawa ake yi, saboda fagensa ne. Idan magana ake akan qira'at na Qur'ani, in Ibn Mas'ud yayi magana, saurarawa ake yi. Shi ma manzo Allah ya bashi certificate. Haka manzo Allah ya rinka rabawa sahabbai certificate. Yace wanda yafi sanin halal da haram a cikin al'ummarsa Mu'azu dan Jabal, wanda yafi sanin kaza kaza, wanda yafi sanin fara'id kaza. Manzo Allah ya taraba musu certificate. Me hikimar cewa wane yafi sanin kaza, in yayi magana a wannan fagen ku saurara masa, ku karɓi maganarsa? Da haka mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Shi yasa zaka ga yanzu idan magana ake ta siyasa, sai a je jami'a, sai a ɗauko wani malami wanda ya ƙware a me, political science, sai ya magana akai. In ana magana ta addini, tsarki da alwala, sai ana samu malaman addini. In ana magana ta kiwon lafiya, sai a je a ɗauko wani likita sai ya magana. To wannan in aka tafi haka sai a zauna lafiya. To amma galibi mutane ba sa yi wa kansu adalci, mutum bai san abu ba sai ya ce zai tsoma baki a kai. To su kuma mutane waɗanda ba su san ƙimar ilimi da darajarsa ba, idan suka ga ya sa babbar riga, ƙila ya haɗa da rawani, ƙila ma gashinsa ya fara fari, ce a ai su malam kenan. A'a, ba a nan take ba, wai an danne wa godari kai, ya ce ba a nan take ba, in dai tusa ce. Da haka hattara. To shine al-Imam Ibn Kasir, kaga shi ya jero malaman da suka ce a iya yin aikin haji a dukkan shekara. Maliku yana ciki, mun san waye Imamu Malik. Abu Hanifa yana ciki, mun san waye Imamu Abu Hanifa. Ahmad yana ciki, an san waye Ahmad. To sannan ya jero tabi'ai birjik, amma da ya zo sai ya ce Ibn Abbas da Jabir sun faɗa, kai a ƙarshe ma sai ya ce Ibn Abbas. Sai ce to tare da haka duk yawan wa'ancan malaman, maganar Ibn Abbas ta sha kansu. Saboda me? Yace saboda shi din a fagen fassarar Qur'ani na daban ne. Wala siyama qaulu Ibn Abbas tafsiran lil Qur'ani wa huwa tarjumanuhu. Da aka hattara. Da haka dai ya ƴan uwa, hakika aikin haji ba a kowane wata ake yin sa ba, sai a watannin da shari'a ta iyakance, watan Shawwal, Zulqa'da da Zulhajji. Su ne fassara alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin hajji ba a yin sa sai a watanni sanannu. Da aka ce sanannu, ana nufin waye san su? Wanda shari'a ta sanar da mutane su. To sannan kuma shari'an nan ba a Qur'ani bayanin ya zo ba, a sunna ya zo. Ina wanda yake cewa ba zai yi aiki da sunna ba sai da Qur'ani? Me yasa baka aikin haji a Ramadan? Me yasa baka taɓa yin aikin haji a Sha'ban ba? Me yasa baka taɓa yin aikin haji a Rajab ba, a Rabiul Awwal ba? Duk amsar da ka bayar hujja ce a kanka. Kila zai ce saboda ai ban ga mutane suna yi ba. To yaya kaga mutane suna yi? Suna yi ne a Zulhajji. To ta yaya akai Qur'ani bai ce ba kuma ka bi mutane? Saboda wannan tafsirin ya zo ne daga annabi. Sahabbai suka ga annabi yayi aikin haji a wannan shekarar, a wannan watan, su ma suka ci gaba, tabi'ai suka gani a wajen su, tabi'u tabi'ina suka gani, har abin ya zo mana. Da aka fassara ta watanni sanannu, sunna ce ta fassara cewa watanni sanannun da ake nufi a shurun ma'lumat su ne Shawwal da Zulhijja da Zulqa'da da Zulhijja. Ibn Kasir ya ce qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce qala Ibn Umar, Ibn Umar ya ce hiya Shawwal wa Zulqa'dati wa asharun min Dhulhijjati. Ashhurun ma'lumat, sanannun watanni da ake nufi, ana nufin Shawwal da Zulqa'da da kuma goman farko na Zulhijja. Haka Abdullahi dan Umar ya faɗa. Abdullahi dan Umar ɗin nan wane ne? Sahabi ne dan sahabi. Daga waye gani? Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan gani. To kaga wannan yake nuna mana cewa Qur'ani ba zai fassaru ba dole sai da me? Sai da hadisi. Ko an ce maka hadisi ne ko ba a ce maka hadisi ba ne ba, Aikin hajji a watannin nan sunna ce ta zo da shi, ba Qur'ani ne ya faɗa ba. Shi dai Qur'ani ya bar abin a dunkule, ya ce alhajju ashhurun ma'lumat.
Na'am.
Lalle aikin hajji ba a yin sa sai a watanni sanannu. Duk Qur'ani babu kalmar Shawwal. Duk Qur'ani babu kalmar Zulqa'da.
Na'am.
Duk Qur'ani babu asharu Zulhijja.
Na'am.
A ina aka samu? A sunna kuma ake aiki da su. Ina fata an gane.
Na'am.
Da haka Ibn Kasir ya ce wa hadha alladhi allaqahu al-Bukhari anhu bi sighati al-jazm rawahu Ibn Jarir mawsula. Wannan asar din na Abdullahi dan Umar wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allaq, to Ibn Jarir at-Tabari ya kawo shi mausulan, ma'ana ya sadar da shi da sanadinsa. Ya kawo ruwaya tiryan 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 har izuwa ga Abdullahi dan Umar, kala ya ce Shawwal wa Zulqa'ida wa asharu min Dhulhijja. Shawwal ne da Zulqa'ida da goman farko na Zulhajji. Ina fata an gane.
Na'am.
To kila wani zai iya tambaya ya ce to me yasa malam ba mu taba ganin an yi aikin hajjin a Shawwal ba, kuma an ce yana cikin watannin aikin haji? Me yasa ba mu taba gani an yi a Zulqa'ada ba, kuma an ce ana yi a Zulqa'ada? Me yasa ba mu taba gani an yi a goman tsakiya na Zulhajji ba ko goman ƙarshe, sai goman farko, kuma an ce a iya yi? Tun daga shi a ilmance an ce a iya yi. Me yasa? Zaka iya tambayar kanka.
Na'am.
To amsar ita ce, da annabi ya tashi yin aikin haji sai yayi a goman Zulhajji, kwana na 8 zuwa kwana na 13 ya gama. Kwana 5 kenan ko? To yanzu kai mahaukacin ina ne, ga kwanakin da annabi yayi ka tsallaka ka tafi wasu koda ana yi? Ai kaga ba zai yi ba. Tunda manzo Allah ya zaɓi waɗannan yayi a cikin su, baya nuna waɗancan din ba za a iya yi ba, za a iya yi, amma ya nuna waɗannan su suka yi me? Su suka fi, bisa ga ka'idar wa khairul huda huda Muhammad. Duk abin da yake guda biyu sai annabi ya zaɓi ɗaya, to wannan na zaɓin na annabi ya nuna yafi. Domin shi ka'idar da Allah ya halicci annabi akai, komai yana zaɓen masa asin da asin ne, mafifici ne. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce, da Allah zai zaɓar wa annabi zamani sai ya zaɓar masa zamanin da yafi kowane zamani. Da zai zaɓar masa gari sai ya zaɓar masa garin da yafi kowane gari. Da zai zaɓar masa abokai sai ya zaɓar masa waɗanda suka fi kowa. Da zai zaɓar masa littafi sai ya zaɓar masa wanda yafi komai. Da zai zaɓar masa al'umma sai ya zaɓar masa wacce tafi kowa. Komai nasa zaɓaɓɓe ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka shi manzo Allah komai in zai yi yakan yi mafifici ne. Da haka waɗannan kwanaki na goman Zulhajji su suka fi falala hatta a tsakankanin kwanakin da ake iya yin aikin hajji a cikinsu. Sun fi a yi a watan Shawwal, sun fi a yi a watan Zulqa'da, sun fi kuma a yi a goman tsakiya ko goman ƙarshe na shi kansa Zulhajji ɗin. A goman farko ɗin nan daga 8 zuwa 13, wannan su ne mafifita. Ina fata an gane. To amma a yau da musulmi za su ce to dan mu yi aiki da dukkan dalilan, hukumar ƙasar Saudi Arabia ta ce to bana za mu matsar da aikin hajji, ba za a yi shi a goman farko na Zulhajji ba, mun kai shi goman tsakiya ko goman ƙarshe, ba laifi. Ko kuma su ce mun dawo da shi a watan Shawwal za a yi na ƙaramar sallar bana, ba laifi. Ko a watan Zulqa'da za a yi na shekarar bana, ba laifi, domin nassi ya tabbatar da za a iya yi. Kamar sallar Juma'a ce, ko ka yi ta da walaha ko ka yi ta da zawali, kowanne nassi ya faɗa. Amma musulmi suka zaɓi ɗaya suka fi, ba laifi, dalili ya nuna ana iya yi. Amma idan wani kuma ya ce zai wancan, baka da laifi, baka da dama ka hana shi. An gane ko? To sai dai kamar yadda muka sani, shi aikin haji yana da alaka da wani gari, kuma yana da alaka da wata ƙasa, kuma ƙasar nan tana da hukuma, tana da dokoki, tana da tsare-tsare. Ba daman musulmi yau su ce mu mutanen Afirka aikin hajin mu bana a Zulqa'da za mu yi ko a Shawwal za mu yi, ba su isa ba. Saudi Arabia sai ta ce to ba garin mu ba, ku tafi garin da za ku yi, amma ba a nan ba. Tunda ƙasar su ce sai sun baka biza. Kuma dokar ƙasa da ƙasa tun zamanin Annabi ana tsare ta. Kowace ƙasa tana da mahukuntanta, kuma suna da ƙa'idoji da dokokinsu, kuma matuƙar ba su saba wa Allah ba dole ka ƙyale su. Da haka Saudi Arabia ita ce take kula da wannan aiki. Da haka ita ce za ta tsara, ta fitar da kalanda, ta sa limamin da zai ja mutane Arfa da komai da komai. Dole a bi ta akan haka. Domin idan aka ce ba za a yi haka ba, to kuma abin zai zama baragada. Yanzu mutanen Najeriya da Niger sai su ce bana a Shawwal za su yi, mutanen Kamaru da Togo da Ghana sai su ce mu kuma a Zulqa'ada za a yi. To shikenan abu ya rikice kuma kenan. Ina fata an gane. To da haka dai wannan shine Watannin da ake yin aikin haji a cikinsu su ne waɗannan. Da nassin hadisi, Qur'ani ya faɗi bakin hadisi ya fasa. Qur'ani ya ce a cika aikin haji da umra, hadisi kuma ya zo ya yi bayanin yadda za a yi tun daga sanya harami har izuwa ida aikin haji. Qur'ani ya ce watanni ne sanannu amma bai faɗe su ba, sunna kuma ta zo ta fayyace abin da ake nufi su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Da haka ɗan Kala Kato in ya ce ai gada aka iyaye da kakanni, kun san wani shiririta da shirme, wai sai ya ce ai gada aka yi. To ai ita ce sunnar. An ƙi cin buri an ci dila, ma'ana ka yadda dai ana aiki da wani abu bayan Alƙur'ani a wajen shari'a. Domin shi kalmar gadan da kai kake faɗa, mu shi muke cewa sunna, abin da aka gado daga annabi. Kai kuma saboda ƙin annabin baka yadda a jingina ba, kai sai dai ka ce an gada. To ko ka ce an gada ko ka ce sunnar, ita dai sunnar ita ce dai, ita ce ta bayanin abin da ake nufi. Domin manzo Allah shi Allah ya dora wannan, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Al-Imam Ibn Kasir ya ce qultu, nace, wa huwa marwiyun an Umar, wannan ra'ayi na cewa aikin haji za a yi shi a cikin watanni sanannu, kuma watanni sanannu din su ne Shawwal da Zulqa'ida da goman farko na Zulhajji, kuma shine dai ra'ayin Sayyidina Umar cikin sahabbai. Wa Aliyun, kuma shine ra'ayin Ali dan Abi Talib, wa Ibn Mas'ud, kuma shine ra'ayin Ibn Mas'ud, wa Abdullah ibn Zubair, kuma shine ra'ayin Abdullah dan Zubair, wa Ibn Abbas, kuma shine ra'ayin Ibn Abbas, wa Ata wa Tawus wa Mujahid wa Ibrahim an-Nakhai wa Sha'bi wal Hasan wa Ibn Sirin wa Makhul wa Qatada wa Dhahhak ibn Mazahim wa Rabi' ibn Anas wa Muqatil ibn Hayyan, wa huwa madhhabu Shafi'i. An gane ko? Wa Abi Hanifata wa Ahmad ibn Hanbal wa Abi Yusuf wa Abi Thawr rahimahumullah. Duk waɗannan malamai sun fassara ashhurun ma'lumat da cewa Shawwal ne da Zulqa'da da asharun min Zulhijja. Ibn Kasir ya ce waqtara hadha alqawla Ibn Jarir, kuma Ibn Jarir shaykhul mufassirina ya zaɓi wannan magana. Qala, ya ce wa sahha idlaqul jam'i ala shahrayn wa ba'd ath-thalith lit-taghlibi. Ibn Jarir ya ƙara wata fa'ida, ya ce kalmar ashhurun ala wazni af'ulun jam'i ne na shahar. An gane ko? Domin shaharu wata ane masa jam'i na ƙilla da jam'i na kasara. Ana iya cewa shuhur, an gane ko? Shi ma jam'i ne na me? Shahar. Akan ce kuma ashhur, shi ma jam'i ne na me? Shahar, ala wazni af'ul. To sai Ibnu Jarir Tabari ya ce duk lissafin malaman nan da muka faɗa da suka ce Shawwal ne da Zulqa'da da goman farko na Zulhajji, kaga abin da suka faɗa dai bai kai wata 3 circir ba. To kuma aya ta kawo jam'i, ashe kenan ana iya yin jam'i akan abu guda biyu da sashin na ukun. Wata 2 da wasu kwanaki cikon na wata da wasu kwanaki daga wata na uku, ana iya jam'in su a ce watanni. Domin shi ne Allah yake nufi da ashhurun ma'lumatun, wasu watanni ne sanannu, amma ana nufin wata 2 da kuma kwana 10 na uku. Da haka Ibn Jarir Tabari ya ce ana iya haka, amma littaglibi, saboda ka'idar taglibi shine rinjayar da wani sashi akan wani sashi. Kama taqulul arab, ya ce kamar yadda Larabawa sukan ce zurtuhul ama, na ziyarce shi dukkan shekara, na ziyarce shi dukkan shekara. Wa ra'aituhu al-yawma, na gan shi dukkan wuni. Yace wa inna ma waqa zalika fi ba'd al-ami wal yawmi, alhalin kuma ba duka shekarar ya gan shi ba, kila a waɗansu watanni ne na shekara ya gan shi, amma sai ce na gan shi dukkan shekara, ko na ziyarce shi dukkan shekara, ko na gan shi tsawon wuni. Da haka ana idlaqil kull wa yuradu bihi al-ba'd. Yace Ubangiji ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi, wanda ya gaggawa barin Mina a cikin kwana 2 babu laifi. To kaga nan kwana biyun da ake nufi wa inna ma ta'ajjala fi yawmin wa nisfin, wuni ɗaya ne da rabi, ba wai duka cikakkun kwanakin ba. To shi ma a babin tagalibi sai a ce duka. An gane ko? Wa qala al-imam Malik ibn Anas wa Shafi'i fil qadim, Imam Malik da Imam Shafi'i a tsohuwar fatawarsa. Shafi'i yana da qadim yana da jadid, domin Shafi'i da yana rayuwa ne a Baghdad, daga baya ya tarkato ya dawo Misra. To lokacin da Shafi'i yake Baghdad fatawoyinsa sun bambanta, da ya dawo Misra fatawoyi sai suka canja masa.
Domin ita fatawa wani lokaci tana da alaƙa da gari, tana da alaƙa da mutane, tana da alaƙa da yanayi. Jiya ka iya cewa halal ne, yau kuma ka ce me haram ne, saboda yanayi ya canja. Ka iya cewa wani kai naka halal ne, wani kuma ka kalle shi ka ce kai naka haram ne, saboda mutanen sun bambanta. Fatawa tana da irin wannan, dole ne sai an fahimci wannan. Shine kamar yadda muka taɓa faɗa, Muhammad ibn Sirin, mutane guda biyu suka zo suka yi masa fatawa akan mafarki. Shi malamin fassarar mafarki ne. Wani ya zo ya masa fatawa cewa ya yi mafarkin ya ga yana kiran sallah. Da ya tsaya ya kalle shi da kyau, sai ya ga ustazu ne, sai ya ce ka kwantar da hankalinka, bana za ka je aikin haji. Wani shi ma sai ya zo ya ce shi ma ya yi mafarkin yana kiran sallah. Da ya kalle shi da kyau sai ya ga ɗan DJ ne, sai ya ce to sata za ka yi a kama ka a yawo da kai a kasuwa, asirinka zai tono. Sai aka tambaye shi aka ce ya haka ala gafata malam, mafarki iri guda amma fassara ta bambanta? Yace mutanen ne suka bambanta. Yace shi wancan da ya mafarkin kiran sallah, tsayuwarsa ta addini ta nuna mutumin kirki ne, da haka shi sai na fassara masa da faɗin Allah, wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amir. Anan nasu wa ake nufi? Mutanen ƙwarai, domin su ne waɗanda suke amsa kiran Allah. Da aka ya ce shi mafarkinsa aikin haji zai je. Shi kuma wannan da na fassara masa mafarkinsa da cewa sata zai, asirinsa ya tono, saboda yanayinsa ne. Madogara ta kuma fa'azzana mu'azzinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun. Kaga duk azanu ne, amma na wancan ya bambanta da na wannan. To hatta a fassara mafarki, sai kai mafarki kaga wani abu a fassara maka daban, dan uwanka ya mafarki ya ga irinsa, shi ma a bashi fassararsa daban. Shine abin da Bahaushe yake cewa inda wani yayi rawa ya samu kuɗi, wani in yayi fa duka zai sha. Gashi dai duk rawa suka yi, amma wancan a yaba masa, wancan kuma a kushe masa. To da haka Imamu Shafi'i yana da tsohuwar fatawa da sabuwar fatawa. Tsohuwar fatawa lokacin yana Baghdad, sabuwar fatawa lokacin yana Misra. An gane ko? Musamman akan abin da ya shafi alwala da tsarki da wanka. Domin suka ce a Misra an fi wadatar ruwa, da haka fatawarsa a nan ta bambanta. A Baghdad an fi samun ruwa kai a Misra, saboda suna da maliya. Amma a Baghdad ba su da yalwar ruwa, to da haka sai fatawai suke caccanjawa. To da haka Imamu Shafi'i da Imamu Malik sun ce ashhurun ma'lumat hiya Shawwalu wa Zulqa'idati wa Zulhijja bi kamalihi. Suka ce Zulhajjin dukkaninsa ne a iya yin aikin haji a cikin sa. Wa huwa riwayatun an Ibn Umar aidan, kuma ita ma ruwaya ce daga Abdullahi dan Umar har ila yau. An gane ko? Al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito da sanadi a cikin littafinsa na tafsiri har izuwa kan Ibn Jurayjin. Qala Ibn Jurayjin ya ce qultu li Nafi, nace da Nafi'u yaron Abdullahi dan Umar, asamita Abdullahi Ibn Umar yusammi shuhural hajji? Ka taba jin Abdullahi dan Umar yana fadar waɗanne watanni ne ake hajji a cikin su da Allah ya ce ashhurun ma'lumat? Qala na'am. Nafi ya ce eh, na taba ji. Kana Abdullahi yusammi, Abdullahi dan Umar ya kasance yana kama sunan ya ce Shawwalu wa Zulqa'idati wa Zulhijjati, Shawwal ne da Zulqa'da da kuma Zulhajji. An gane ko?
Na'am.
To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja, duk wanda yayi harama a cikin su da aikin haji. An gane ko? Shine ma'anar faman farada fihinna alhajja, duk wanda yayi harama a cikin su da aikin haji, fala rafasa. Mala ya ce ai farada ala nafsihi, ya farlanta wa kansa da kansa, fihinna alhajja, cewa zai yi aikin haji a cikin su, bil ihrami, ta hanyar sanya harami. To fala rafasa, babu kwarkwasa. Mala ya ce jima'un nisa'i shine jima'i da mata, wala fusuqa, babu fasikanci, ya ce ma'asin shine dukkan ayyukan sabo, wala jidala, babu jayayya. Mala ya ce khisamun shine husuma, fada da wani, fil hajji, a cikin aikin hajji. To mu lura da kyau kalmar faman farada fihinna, wanda yayi harama da aikin haji a cikin waɗannan watanni, ma'ana ya farlanta wa kansa, ya ɗauki cewa zai yi. Anan ana nufin ka shiga cikin aikin haji ka sanya harami, to shine faratta ala nafsika, ka farlanta wa kanka cewa zaka yi aikin haji bana.
An gane ko? To idan mutum ya samu kansa irin haka, me zai kiyaye? Su ne ga abubuwan da shari'a ta faɗa. Shine malai ya ce wa fi qira'a, a wata qira'ar, bi fathil awwalaini, guda biyun, fala rafasa wala fusuqa, amma wala jidalu fil hajj. Na ukun shi ba fataha ba, biyun farko su ne fataha, fala rafasa wala fusuqa, amma wala jidalu fil hajj. Yace wal muradu fi thalithati ko fi thalathati nahyu, duk abu guda ukun nan da aka jero, abin da ake nufi kar a yi su, amma sai aka kawo da sigar korewa a madadin hanawa. Fala rafasa, babu kwarkwasa, wala fusuqa, babu fasikanci, wala jidala, babu jidali, husuma kenan. Abin nufi kar ku yi jima'i, kar ku yi fasikanci, kar ku yi husuma. To amma sai aka ce babu, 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 ma'ana kar ayi, kar ayi, kar ayi, domin akwai nafiyu bi ma'anan nahyu. An gane ko? Kuma suka ce ma aukadu, a ce babu yafi a ce kar ayi ƙarfi ta fuskar hani a ilimin usulul fiqh. Al-imam Ibn Kasir ya ce wa qala Ata ibn Abi Rabah ya ce al-fardu al-ihramu, abin da ake nufi da faman farada, wanda ya farlanta wa kansa, ya ce al-ihramu ana nufin ya shiga harami, abin nufi ya sanya harami, yayi niyyar aikin haji ko umra, to dole ya kiyaye waɗannan ka'idojin, banda rafasu, banda fusuqu, banda jidalu. Wa kaza qala Ibrahim, haka Ibrahim naka iya fassara, wa Dhahak, haka Dhahak ibn Mazahim ya fassara, wa ghayruhum, da ma wasun waɗannan. An gane ko? To sannan kalmar arrafasu, me yake nufi da arrafas? Wasu malamai sun ce arrafasu shine jima'i, kuma dalilin su shine faɗin Allah madaukakin sarki, uhilla lakum lailatas siyami arrafasu ila nisaikum, an halatta muku dararen azumi kwa iya saduwa da matayenku a cikin su. Kalmar arrafasu a nan jima'a ake nufi, saduwa da mata. To da haka sai aka fassara Qur'ani da Qur'ani. A can an ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum, a nan kuma faman farada fihinna alhajj fala rafasa. Da haka al-Imam Ibn Kasir ya ce wa huwa al-jima'u kama qala ta'ala uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Wannan shine abin da ake nufi. Sai ce qala Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari ya ce haddathani Yunus, akhbarani akhbara Ibn Wahab, akhbarani Yunus anna Nafi'an akhbarahu, Nafi dan Abdullahi dan Umar ya bashi labari, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umar kana yaqulu, ya kasance yana cewa arrafasu ityanun nisa. Asalin ita kalmar rafasu ma'anarta shine saduwa da mata. Fala rafasa, babu saduwa da mata. Ma'ana idan mutum ya sanya haramin aikin haji ko haramin umara, to haramun ne gare shi jima'i da matarsa. Kamar da rana ne a watan azumi, shi ma haramun ne jima'i da matarka. Kamar idan mutum yana itikafi ne, shi ma haramun ne jima'i da mata. Itikafi yana ɓaci da jima'i, azumi yana ɓaci da jima'i, aikin haji yana ɓaci da jima'i. To amma a watan Ramadana ko a lokacin da kake azumi, iya rana ne aka hana maka jima'i, banda da daddare. Da daddare ka iya, gobe kuma ka sake ɗaukar wani azumin. Amma idan kana itikafi, ko da yaushe ne haramun ne jima'i, har fa sai in ka gama. In kuma ba haka ba, da kai itikafin ya lalace. To haka nan in kana sanye da harami na aikin haji ko umara, babu jima'i, ko da rana ko da daddare, kuma a kowane lokaci. Da kayi kuma aikin hajin ya lalace ko umarar ta lalace, har fa sai in ka ida. To sannan Abdullahi dan Umar ya ce wa kaza takallumu bihi bi hadratin nisa'i, haka nan duk maganar da take motsa sha'awa a yi ta gaban mata a lokacin da ake tsaka da aikin haji ko umara, shi ma haramun ne. Wani lokaci zaka ga alhazai suna aikin haji ko umara, kuma sai waɗansu maganganu su rinka giftawa, maganganun da suke motsa sha'awa. To idan iku iku ne maza, babu matsala, aikin haji bai lalace ba ko umara. Amma idan akwai mace a kusa ko matarka ce, to fa an samu matsala. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. قال ابن جرير، ابن جرير يتي حدثني يونس، أخبرنا ابن وهب، أخبرني يونس أن نافعا أخبره أن عبد الله بن عمر كان يقول الرفث إتيان النساء والتكلم بذلك، الرجال والنساء إذا ذكروا ذلك بأفواههم. ذاك رفث yana daga cikin ma'anoninsa saduwa da mace.
To sannan kuma yin maganar da take motsa sha'awa tsakanin maza da mata, idan in suka furta haka da bakunan su, to ko shakka babu wannan ya zama shi ma rafasu. Qala Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ce, wa akhbarani Abu Sakhar, Abu Sakhar ya bani labari, an Muhammad ibn Ka'ab mithlahu, daga Muhammad dan Ka'ab kwatankwacin wannan magana da Nafi ya faɗa daga Abdullahi dan Umar. Sannan Ibn Jarir ya rawaito hadisi da sanadi har izuwa ga Abi Aliya Ar-Riyahi daga Abdullahi dan Abbas. Abu Aliya ya ce annahu kana yahdu wa huwa muhrimun. Abdullahi dan Abbas ya kasance yana waƙar kora raƙuma. Kun san ma'abuta raƙuma suna da waƙar da suke wa raƙuma. Idan suna yi wa raƙuma irin wannan waƙar, kamar mota ce ka sa mata giyar gudu, to sai ka ga raƙumi ya zabura yana gudu. Su makiyaya raƙuma suna da wannan. Kamar tumakai ne su ma da awakai da sauran dabbobi, shanu da makamantansu. Idan ka samu ƙwararren bafulatani mai kiwo, akwai sarewar da in yana hurawa, su awakinsa ko tumakansa sun san wane saƙo yake isarwa, magana ce yake yi da su. Da haka in tafiya ake ya fara hura wannan sarewa, yana nufin ai sauri, zaka ga dabbobin suna sauri, ko yana nufin a tattaru waje guda, zaka ga sun zo sun tattara. To haka nan makiyayan raƙuma, akwai waƙoƙin da suke wa raƙuma. Idan ana so raƙumi ya sauri, sai ka ga raƙumi kamar ya sha zaƙami, kamar giya an canja mata mota, an mata canjin giya, sai kaga ya zabura. To Abul Aliya Ar-Riyahi ya ce wata rana Abdullahi dan Abbas yana tafiya da raƙumansa zai tafi aikin haji. Gashi ya shiga harami, kuma sai ya fara wa raƙuma irin wannan waƙoƙin. To daga cikin baitin waƙar sai yake cewa wa hunna yamshina bina hamisa in yasduqu ad-dairu nanal lamisa. Yake waƙoƙin da a cikin waƙoƙin akwai wata kalma da take nuna kwarkwasa kwarkwasa. Yace gashi suna tafiya da mu a hankali suna numfarfashi, amma da zarar tsuntsu ya ba su sa'a, ma'ana dare yayi kenan, to kuma sai mu kwanta mu shakata, abin nufi mu sadu da mata. To wannan kalmar Abdullahi dan Abbas yana faɗarta a cikin waƙa, kuma alhalin yana sanye da harami, kuma tana nuna sha'awa. To shine qala Abul Aliya, Abul Aliya almajiran Abdullahi dan Abbas wanda suke tare, sai ya ce da shi, fa qultu, nace da shi, takallama birrafasi wa anta muhrim, kana magana kwarkwasa kuma kana cikin harami? Qala innamar rafasu ma qila inda nisa. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, ai ita kalmar motsa sha'awa ba ta zama rafasu in namiji ne yayi ta shi kadai ko yayi ta a gaban dan uwansa namiji, matuƙar babu mace. Amma inda da mace to ta zama rafasu. To in kwa ta zama rafasu, to a lokacin aikin haji ko umara ba za a yi ta ba. In an yi ta kuma an samu matsala bisa ka'idar fala rafasa. An gane ko? Wa qala Ata ibn Abi Rabah ar-rafasu al-jima' wa ma dunahu min qawli al-fushi. Ada'u dan Abi Rabahu ya ce ar-rafasu na daga cikin ma'anarsa jima'i, saduwa da mata, wa ma dunahu, da abin da bai kai hakan ba, min qawlil fushi, na daga magana da take motsar da sha'awa. Qala Amru ibn Dinar, Amru dan Dinaru ya ce, wa qala Ata'u, Ata'u ibn Abi Rabahin ya ce, kanu yakrahuna al-araba, sahabbai sun kasance suna kin kwarkwasa, maganar da ke motsa sha'awa a tsakanin namiji da mace. Wa huwa at-ta'ridu bi dhikri al-jima'i wa huwa muhrim, shine maganar da take nuna sha'awa ko motsawar sha'awa alhalin mutum yana sanye da harami. To sai Ubangiji kuma ya ce wala fusuqa. To me ake nufi da fusuqa? Qala Miqsam wa ghairu wahid, Miqsam da waninsa sun ce, an Ibn Abbas, riwaya daga Abdullahi dan Abbas ya ce hiyal ma'asi, kalmar fusuq shine dukkan ayyukan sabo. Da haka wala fusuqa, babu dukkan aikin sabo a lokacin da ake aikin haji, ma'ana kar ayi, Allah ya hana. Duk wani abu da ka sani sunansa sabo, to ka kiyaye shi in kana aikin haji, Allah ya hana shi. Wa kaza qala Ata wa Mujahid wa Tawus wa Ikrima wa Sa'id ibn Jubair wa Muhammad ibn Ka'ab wal Hasan wa Qatada da sauransu. Duk waɗannan malaman sun fassara al-fusuqu da cewa al-ismu, sabo, ko al-ma'asi, ayyukan laifi. An gane ko? Kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya kawo a nan, Allah ya ji kansa da rahama. Ibn Kasir ya ce wa qala akharuna, wasu malaman ku sun ce al-fusuqu hahuna as-sibabu, abin da ake nufi da fusuqu a nan shine zagegeniya tsakanin mutum da mutum. Karka yadda kana aikin haji ko umara ka zagi wani, Karka yadda kana aikin haji ko umara wani ya zage ka karama. Fala fusuqa, babu zagi. Suka ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. To da haka kalmar fusuq a nan sai suka fassara ta da zagegeniya, ka zaga a zage ka, ko ka zaga ko da kai ba a zage ka ba, ko a zage ka kai kuma karaba. Qala Ibn Abbas wa Ibn Umar, Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar suka yi wannan fassara, wa Ibn Zubair da Ibn Zubair, wa Mujahid da Mujahid, wa Suddi da Suddi, wa Ibrahim da Ibrahim an-Nakhai, wal Hasan da Hasan al-Basri. Ibn Kasir ya ce wa qad yatamassaku li ha'ula'i bima thabata fi sahihi sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Makamar waɗannan malamai ta fuskar wannan fassara, hujjarsu da madogararsu shine wancan hadisi na Ibn Mas'ud, sibabul muslimi fusuqun. Wa qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, Abdurrahman dan Zaid dan Aslam ya ce al fusuqu ha huna, kalmar al fusuqu a nan azzabahu lil asnami, shine yanka ga gumaka. To shi kuma me hujjarsa? Hujjarsa ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ay yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bihi. Yace yanka daga wani Allah shine fasikanci, sai ya karanto wannan ayar. To idan muka lura da kyau, abin da shi Abdurrahman dan Zaidu dan Aslam ya dogara da shi aya ce a Qur'ani, abin da wayancan sahabbai suka dogara da shi hadisi ne ingantacce cikin Sahih Muslim. Dukkaninsu madogararsu tana da ƙarfi, kuma ita kalmar fusuqun din ta ɗauki duk waɗannan ma'anonin, kai har ma da sauran ma'anonin da sauran malamai suka ce dukkan dangin saƙo ma fusuku ne. To kaga ai yanka ga gumaka saƙo ne, zagegeniya saƙo ne. To shi dai Allah ya ce wala fusuqa wala jidala fil Hajj, kar ai fasikanci. Da haka dukkan waɗannan sai ya ce wallazina qalu al-fusuqu ha huna huwa jami'ul ma'asi, malaman da suka ce abin da ake nufi da fusuqu a nan shine dukkan ayyukan sabo, ma'ahumus sawabu, sun fi gaskiya, domin maganar su tafi gamewa. Maganar su ta game ta waɗanda suka ce sibabul muslimi fusuqun ake nufi da waɗanda suka ce aw fisqan uhilla li ghairi llahi bihi ake nufi, duk maganar waɗannan ta kunshe su. Kama naha Allah ta'ala anil zulmi fil ashhuril hurmi, Ibn Kasir ya ce kamar yadda Allah yayi hani akan dukkanin nau'in zalunci a watanni masu alfarma. An gane ko? Ibn Kasir ya ce waqtara Ibn Jarir anna al-fusuqa ha huna huwa irtikabu ma nuhiya anhu fil ihrami. Amma Sheikhul Mufassirin Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari shi kwa ya ce abin da ake nufi da fusuqu a nan shine dukkanin abin da shari'a ta hana yin sa idan kana cikin harami. Ko ma menene, min qatlis saidi, kama daga kashe dabbar farauta, wa halaqi sha'ri, da aske gashin kai ko gashin gaba ko na hamata, wa qalmil azfari, da yanke akaifa ko faratu ko kumba, wa nahwi zalika, da ma dukkan dangin haka, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar. Sai ce wa ma zakarnahu aula wallahu a'lamu, kuma abin da muka ambata ɗin nan shi yafi, Allah shi ya barwa kansa sani. Sai ce wa qad thabata fi sahihaini, ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, min hadisi Abi Hazim, daga hadisin Abu Hazim, an Abi Hurairah radiyallahu an, daga hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, kala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man hajja hadhal baita, duk wanda ya ziyarci wannan daki da sunan aikin haji ko umara, falam yarfus, bai rafasu ba, walam yafsuq, bai fusuku ba, kharaja min dhunubihi ka yawmi waladathu ummuhu, zai fita daga zunubansa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana shi aikin haji lafiyayye wanda babu rafasu babu fusuku a cikinsa, to yana kankare dukkan zunubi. Man hajja walam yarfus walam yafsuq kharaja min dhunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. To sannan sai Ubangiji ya ce wala jidala fil Hajj, kuma babu jidalu. Mun fassara aljidalu da cewa shine alkhisamu, husuma, fada, domin zaka shiga cikin dandazon al'umma masu mabambantan al'ada, masu mabambantan halaye. Zaka gamu da wani bai da haƙuri, zaka gamu da wani a garinsu abu kaza laifi. Shine sai shari'ar musulunci ta ce to banda fada. To in an ce banda fada kuma an san al'ada da halayya za ta saba, abin da ake nufi to ai haƙuri da juna har a rabu. To shine Ibnu Kasir ya ce wa qawluhu wala jidala fil Hajj, da aka ce babu jidali a aikin haji, ya ce fihi qawlani, malamai sun yi maganganu guda biyu.
Ahadu kaza za a ɗau harama, wani ya ce ba daga nan ba ne, daga waje kaza ne. To yanzu Allah da ma'aiki sun gama bayani, sai mu tsaya akan nasu. Da haka yanzu jayayya ta kare. Wa qala Abdullahi ibn Wahab, Abdullahi dan Wahab ya ce, qala Maliku, Imam Malik dan Anas ya faɗa, qala Allah ta'ala, Allah ya ce, wala jidala fil hajji, babu jayayya game da aikin haji. Sai Maliku ya ce, fal jidalu fil hajji wallahu a'lamu, abin da ake nufi da jayayya aikin haji, Allah shi ya barwa kansa sani, anna quraishan kanat taqifu inda al mash'aril harami bil Muzdalifa. Quraishawa su sun kasance idan an zo tsawon tsayuwar Arfa ba sa shigowa filin Arfa, sai su je wani dutse da ake kira da suna Mash'arul Harami. Shi kuma Mash'arul Harami a Muzdalifa yake, ba a cikin filin Arfa ba, gaba ce tsakaninsu, makota ne, boda ce. To su ba sa shiga filin Arfa Quraishawa, sai su coge a nan su tsaya. Saboda me? Saboda su suna ganin sun fi ƙarfin sauran Larabawa a ce su tsaya a waje ɗaya. Suna yin haka ne taraffu'an dan ji da isa, domin Quraishawa su ne Larabawa first class. Da haka suna ganin ba zai yi su haɗu da sauran jigari-jigarin Larabawa a waje ɗaya ba, da haka in sun zo filin Arfa su sai su ware. Wa kanatil arabu, su kuma sauran Larabawa, wa gairuhum, da wasu Quraishawa, yaqifuna bi Arafa, su kuma sai su shiga filin Arfa su tsaya. Wa kanu yatajadaluna, to sai jayayya ta barke. Yaqulu haula'i nahnu aswabu, sai wa'ancan su ce namu ne yafi daidai. Wa yaqulu haula'i, wa'ancan su ma su ce nahnu aswabu, namu ne yafi daidai. Fa hadha fi ma nara wallahu a'lamu. Imam Malik ya ce wannan ita ce jayayyar da Allah yake nufi cikin abin da muke tsammani, Allah shi ya barwa kansa sani. To tun daga nan sai jayayya ta kare, tunda yanzu Allah madaukin sarki ya riga ya bayyana yadda za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo filin Arfa, da ya shiga filin Arfa ya tsaya, sai ya ce wa waqaftu hahuna wala arafatu kulluha mawqifun. Ni dai na tsaya a nan, nan Allah ya kaddara mu in tsaya, amma duk filin Arfa duk inda ka tsaya wajen tsayuwa ne, babu jayayya, jayayya ta kare. Da haka wala jidala fil hajji. Wa qala ibn Wahab, ibn Wahab ya ce an Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, ruwaya daga Abdullahi dan Zaid dan Aslam, ya ce kanu yaqifuna mawaqifa mukhtalifa. Larabawa kafin saukar wannan aya sun kasance suna tsayuwa a filin Arfa wajajen tsayuwa mabambanta, yatajadaluna, suna ja'in ja da juna, kulluhum yadda'i anna mawqifahu mawqifu Ibrahim, kowannen su yana tutiya inda ya tsaya wai nan ne inda Annabi Ibrahim ya tsaya. Faqata'ahu Allah hina a'lama nabiyahu bil manasiki, to sai Allah ya yanke wannan jayayya tun lokacin da ya saukarwa da annabinsa wahayi, ya masa bayanin yadda aikin haji zai kasance. Ibn Kasir ya ce wa qad iqtara Ibn Jarir madmuna hadhihi al-aqwal. Ibn Jarir ya karɓi dukkan waɗannan maganganu cewa za su shiga ƙarƙashin wala jidala. Sai ce wa huwa qata'u tanazu'i fil manasiki fi manasikil hajji. Daga cikin ma'anonin maganganun shine dai kada ai ja'in ja cikin sha'anin ayyukan hajji. Da wane ya ce abu kaza ne daidai, wane ya ce abu kaza ne daidai, to a koma zuwa ga nasi, nasi ya raba gaddama. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Wannan shine magana ta farko dangane da me ake nufi da wala jidala, ma'ana babu jayayya amma akan abin da ya shafi aikin haji. To idan kuma ba akan abin da ya shafi aikin haji ba ne ba fa, jayayya ce tsakanin ni da kai. To ita kuma nan malamai sai suka yi magana guda biyu, suka ce jayayya ta tsakanin mutum da mutum wacce bata shafi aikin haji ba, ita kuma iri biyu ce. Akwai mai amfani, akwai wacce bata da amfani. In mai amfani ce, to ita wannan ko ana aikin haji ana iya yin ta, bisa ga ka'idar ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Bisa ga ka'idar wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya, kaga wannan ba a iyakance ba. Ko ana aikin haji, musun tsarki da alwala ya turke tsakanin kai da wani dan uwanka, kaga yayi alwala ba yadda ka iya ba, ko ya saba yadda ka sani a littafi, sai ku tattauna, sai a ɗauko littafi a bincika. Fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To amma akwai jayayya kuma ta ba gaira ba dalili mara amfani, ita ce musun ƙwallo. Wani dan Real Madrid ne, wani dan Barcelona ne, wani dan Manchester ne, kuma an je aikin haji ma kuma a ce za a gwabza. Wani dan APC ne, wani dan PDP ne, wani dan ADC ne, kuma an gama umara ma an haɗu a gindin Darut Tauhid, kuma a nan ma za a kafsa. To a'a, wala jidala fil Hajj, bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Duk wannan hayaniyar da shirman da kuke a garin ku ya tsaya a garin ku, amma garin Allah ba dan wannan aka yi shi ba. Wani kaga wai a gindin Ka'aba wai ake musun jam'iyya kaza da jam'iyya kaza.
A gindin Ka'aba wai ake musun kulab ɗin ƙwallo kaza da kulab ɗin ƙwallo kaza. To kayi hajijiya, ka je a banza ka dawo a wofi. Ka hau jirgi ka je ka sha laban kawai ka dawo, amma ba aikin haji kai ba, ka bata aikin hajjin ka. Wala jidala fil hajji, ba a irin wannan jayayya a aikin haji. To shine Ibnu Kasir ya ce wal qawlu Thani, magana ta biyu, anna al murada bil jidali ha huna al mukhasama. Abinda ake nufi da jayayya a nan shine musu na banna miyan baka, na bata lokaci, na abin da bai da amfani. An gane ko? Yace ruwaya ta zo da sanadi daga At-Tamimi, ya ce sa'altu ibn Abbas anil jidali, na tambayi Abdullahi dan Abbas game da jidali da Allah ya ce wala jidala fil haji. Kala sai ya ce almira'u shine jayayya, tumari sahibaka, da zaka rinka jayayya da dan uwanka, hatta tughdibahu, har sai ka fusata shi. To irin wannan jayayyar ba ta da amfani. Irin wannan jayayyar kuma zaka ga ba ta addini bace ba. Ita jayayya ta addini ana yin ta ne dan a fahimci daidai. Imamu Shafi ya ce ban taɓa jayayya da wani ba face na fi son ya fi ni gaskiya, in fahimci gaskiya a hannunsa. Da haka ita jayayya ta addini manufarta shine ba in baka haushi ba, manufarka Allah ya bayyanar da gaskiya ko a hannunka ko a hannun abokin tattaunawarka. In a hannunka ce, Allah ya tankwari zuciyarsa ya karɓa. In a hannunsa ne, kai ma Allah ya tankwari zuciyarka ka karɓa. Domin dukkaninku manufar in dai Allah kuka dosa, manufar shine gaskiya ta bayyana, ba wai ka kada dan uwanka ba. To amma idan jayayya ce irin waccan ta banza, ta kulab ɗin ƙwallo ko ta jam'iyyun siyasa, so ake a cusa wa ɗan uwa haushi. To irin wannan jayayyar Abdullahi dan Abbas ya ce irin ta Allah yake nufi a nan, ba a yin ta aikin haji, tana ɓata aikin haji. Wa qala Ali ibn Abi Talha an ibn Abbas, Ali dan Abi Talha ya sake yin ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ce wala jidala fil haji. Ibn Abbas ya ce al jidalu al mira'u wal mulaha. Abinda ake nufi da jidali a nan shine jayayya da nacewa, hatta tughdiba akhaka wa sahibaka, dan ka fusata dan uwanka ko abokinka. Fa naha Allahu an zalik, da haka Allah madaukakin sarki ya hana irin wannan. Da haka Ubangiji ya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. An gane ko? Ubangiji ya ce wa ma taf'alu min khairi, kuma ku sani duk abin da kuka aikata na alkhairi, malai ya ce kas sadaqati, kamar sadaka, ya alamuhu Allah, Allah ya sani. Abinda ake nufi, idan ka je aikin haji kuma zaka iya samun mutane masu rauni a can, to kar ka ɗauka cewa dan sun zo aikin haji ba za ka taimake su ba. Talakan da ka samu a aikin haji ko umara bai da bambanci da talakan garinku. Kuma kar ka ɗauka duk wanda ka gan shi ya je aikin haji ko umara mai kuɗi ne, wani kai shi aka yi, wani so samu ne inda da amma ba shi kuɗi kujera hajin gwanda a ba shi kuɗinsa. Amma Allah ya ƙaddara masa ya je aikin haji, sai ya haƙura ya tafi. To in dai ka san shi talaka ne, ka taimaka masa. Shi yasa alherin Allah ya gaida da yawa daga cikin mawadata waɗanda idan ka je aikin haji ko umara ka gansu, sai aikin hajjinka ko umararka ya zama gobarar titi, ma'ana gaba ta kai ka. Allah ya ji kan Alhaji Aminu Alasan ɗan tata. Manya-manyan malamanmu suna faɗa idan suka je aikin haji ko umara suka gamu da shi, dunkulen kyautar da yake yi idan mutum ya dawo gida wani babban jari ne. Akwai ɗaya daga cikin abokaina yake bada labari, ya ce wata rana sun haɗa aikin haji da shi da wani babban malamin mu, suka je suka gaishe shi, kuɗin da ya ba su ya ce da shi na gina gidana. Miliyoyin kuɗi haka ake ɗaukawa in dollars ana rabawa mutane. Kuma da yawa daga cikin mawadata suna yin wannan. To abin da Allah yake kwadaitarwa a nan, idan ka je aikin haji ko umara ka ga mabukaci ka bashi, kai sadaka. Sadaka a can tana da daraja mai kima, ba kamar sadaka ce a nan garin ku ba. Wani zaka ga ya je aikin haji ko umara amma kuɗin guzurin ya ƙare, karma karma ake da haɗaka wajen cin abinci saboda tsadar rayuwa a can ba irin nan bace. Rayuwa ake ta dala da dala, ta riyal da riyal. Kuma a can duk abinci da nama ba garau garau ba ne. Dan an ce garau garau mara nama kenan ko? To garau garan Saudiya ma da kaza a ciki. Kaga special plate kenan na garin ku. Shine Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Da yawan wasu talakawa zaka ga wani lokaci kana cikin wata matsananciyar buƙata, kila kana fama da gidan haya, kila baka da jari a kasuwa, sai wani attajiri kawai ya ce zo ka tafi umara. Shi yana da hikima, Allah kuma ya fi shi hikima. Hikimar in shi ya san meye umara, yana so ne ya kai ka kaje ka yi addu'a ka samu buɗi.
To amma da yake galibin talaka, musamman ka samu talakan da har zuciyarsa ma talakance, talaucin ba iya na hannu ba ne, shi sai ya ga ah, wannan kuɗin za a dunkula masa ya tafi aikin haji, a bashi man ya biya kuɗin haya. Wannan talaucin zuci ne. Ai in ka je aikin haji ko umara, ai maganar talauci an ƙare, sai dai in baka san sirrin ba. An ce wata rana wani talaka yana fama da talauci da wahalar kuɗin haya. Akwai abokinsa na yarinta, sun daɗe ba su haɗu ba, ashe shi wancan Allah ya masa arziki ya zama babban mai kuɗi. Wata rana kazan sai suka haɗu. Bayan an gaisa an yi komai, ya ce ka taɓa zuwa sauƙi farali? Ya ce ban taɓa zuwa ba. Ya ce to bana za ka je. Talakan nan kamar ya ce a bashi kuɗin, ya dai kasa magana, sai ya dawo yana ta gunaguni, yana gaya wa matarsa, to ni kin ji fa wane kawai mun haɗu a madadin ma ni wallahi da ma gida ya sai mun. Tace kwantar da hankalinka, ka haƙura ka je, in ka je sai ka roƙo gidan. To kaga ita ba talaka bace a zuci, tana da wadatar zuci kuma tana da hangen nesa. Tace ka karɓa, ka yi haƙuri ka tafi, in ka je sai ka roƙo gidan. To ku haka ta faru. Aka ce sanadiyar arzikinsa kenan, tunda ya tafi ya je ya sha Zamzam ya yi addu'a, shikenan yanzu shi ma mai gidaje ne, mai ba da gidaje ne. To an ce shi kuma wani talakan ya gamu da wani jahilin mai kuɗi. Shi mai kuɗin ya tafi da buƙatunsa da yawa. Ya je ya samu tsayuwa a gefen Ka'aba ne ko a maƙamin Ibrahim, yana ta faɗar buƙatu, sai wani talaka ya zo yana Allah 60,000, Allah 60,000. Ita ce ta tsaya masa a rai, kuɗin hayarsa kenan. To kun san daman za ku ga alhazai da wannan ƴar jakar nan a ƙugu. To kowa ka gan shi da wannan jakar dalolinsa ne. Dalolinsa ne a nan, da maka tafi da gidanka ake yi. Passport ɗinka yana jikinka, dalolinka suna jikinka. To shi wannan jahilin mai kuɗin da ya kalli talakan sai ya ɗaga baki zai yi addu'a, surutun talakan nan sai ya raba masa hankali. Da ya haka ya buɗe jakar ya lalubo ya lalubo dalolin. Jingim sai dankawa dala ya ce dalla ku kuke zuwa duk ku rikita mana Allah, wal iyazu billah. To kaga shi talaka Allah ya amshi addu'a sa, shi kuma ya tafka jahilcinsa. To fatan mu Allah ya yafe masa. Shi a tsammanin sa Allah kamar mutum da ya magana wani tana ɗauke shi daga sauraron ta wani, shi Allah ba haka ba ne. Idan za ku taru ku biliyan malala gashin tinkiya, kowa ya magana, kowa Allah ya ji shi. Kuma kowa an san me yake nema, kuma kowa za a biya masa bukatarsa daidai gwargwado. Yasa Nana Aisha ta ce abin mamaki da jin Allah. Mace ce ta zo hankalinta a tashe za ta yi wa Annabi tambaya. Aisha ta ce ni ina tsakar gida, ita kuma tana dokin ƙofa, Annabi kuma yana cikin ɗaki. Tana yi wa Annabi magana, ni da nake tsakar gida wata magana in ji wata ba zan ji ba. Amma sai ga mala'ika Jibril ya sauka, Allah yana cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Lalle Allah ya ji maganar wannan matar da take kai kawan zance da kai game da sha'anin mijinta. Aisha ta ce tabarakallazi wasi'a sam'uhu kulla shay. Albarkatu sun yawaita na wanda jinsa ya yalwaci ko ina da ko ina. Da haka babu inda za ka yi magana Allah bai ji ka ba, babu yaren da Allah baya ji. Ubangiji yana jin ɗaga ƙafar tururuwa da saukewarta. Kai in akwai abin da ya fi haka ma Allah yana ji. Shi yasa ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko ka ɓoye magana ko ka bayyanar, ka sani abin da yafi ɓoyuwa ɓoyuwa Allah yana jin sa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Duk wani ganyen bishiya da ka sani a duniya Allah ya san inda yake, ya san bishiyar, ya san adadin kowace bishiya ganyayyakin da ke jikinta. Idan ganye ya tsinke daga jikin bishiya Allah yana jin tsinkewarsa, yana sauka a ƙasa kuma Allah ya san ya sauka. Subhanahu wata'ala. Da haka Ubangiji madaukakin sarki cewa ma taf'alu min khairin, duk abin da za ku aikata kuma na ayyukan alkhairi kamar sadaka, kamar azumin tadawu'i, wani zaka ga ya je aikin haji ko umara kuma a can din ya ci gaba da yin azumin sa. To Allah yana son haka. Kar ka ɗauka dan ka zo aikin haji kuma shikenan sai kai tashar holiyarka. Wani zaka ga shashashan sai dai a shiga can a fita can, ai ta shiga kantinan Larabawa ana taya kaya, musamman iyayenmu mata abin tausayi.
Mun taɓa zuwa aikin haji da wasu mata, aka sa in musu jagora, ina ɗan yi musu tarjamar Larabci. Muka je Madina da su. Muna zuwa, ban sani ba ya aka yi takarin nan suka zo suka ɗebe su suka kai su wajen sa haƙori. Ina fitowa da safe zan tafi harami na gansu su har sun dawo daga sanya saka haƙori. Wallahi a kunne na wata tace, a yanzu ina hango fuskarta, tace ko yanzu a koma Najeriya. Ko mukan fa ba mu je ba. Muna sauka a Jidda, Madina muka taho, kuma a Madina ma fa haƙori ta sa, amma ita buƙatar ta ta biya. Kaga akwai shiririta a wannan. Abinda ake so idan ka je aikin haji ko umara, yawaita salloli a masallacin Madina. Babu ibadar da ta kai yawan salloli a wajen. Manzo Allah ya ce duk wata sallah da zaka yi a kowane masallaci a duniya in banda Ka'aba, ta Madina ta fita da daraja 400. 400. A wani hadisin 1000. To kaga sai ka yawaita sallah a wajen. Kama daga tahiyatul masjid ce, walaha ce, da daddare ne ka zo kai ta sallolin dare a cikin masallacin. To haka ake so. Shine ka mori aikin haji, ka mori umara, amma ba wani abu ba. In Ka'aba ka je Makka, yawaita dawafi. Duk duniya ba inda zaka je kai wannan ibadar, anan kadai ake yin ta. Yawaita dawafi, yawaita shan Zamzam, kai ta addu'a, hana idan ka bacci, kwaso gajiya. In ka zo garin ku sai ka huta. Amma ka je aikin haji kana ta bacci, ka je umara kana ta bacci, to ai baka mori umara ba. Bacci ba za ka yi a garin ku ba. Ka je kai ne yawon shan yagwacin, yawon shan, ba laifi bane ka sha gwat, amma bayan ka yi sallah, bayan ka yi ibada. To da haka wannan shine yadda ake morar dama in an same ta. Ko kuma ka ga wasu daga cikin abin nan samari irin sababbin kuɗin nan, ko ƴan mata an kai su siyo addu'ar roƙon miji, kuma sai a fake da hoto ai ta selfie, ana Ka'aba ana dawafi kuma ana ta kyamara. To ta mecece? Ba ta da wani amfani. Ko kuma kaga ana daba daba ta hira, an haɗa a ƙofar Darut Tauhid, an haɗa a kaza kaza, an haɗa a Shara Mansur, an haɗa a Sittin, an haɗa a masallacin Bin Laden, ana ta hira. A'a, ibada tafi wannan muhimmanci. Shine an mori ibada, an mori jirgin da aka hau aka je, an mori kuɗin da aka kashe, an samo abin da ake nema na lada. Bahaushe ce gabas masamar lada. Da daka Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk wani abu da za ku yi na alkhairi kuwa wanda ya tabbata a shari'a, ya alamuhu Allah, to Allah ya san shi. Me cewar ya san shi? Abin nufi zai biya, zai saka. Kamar ka ce ne ina sane da kai. Cewa ina sane da kai in a abin alheri ne ana nufin zan baka lada. Cewa ina sane da kai in abin sharri ne ana nufin zan horar da kai. An gane ko? To shine Ubangiji ya ce wa ma tafalu min khairin ya'lamuhu Allah. Malai ya ce fa yujazikum bihi, zai muku sakamako da shi. Fa huwa hathun ala fi'lil khairat ko fi'lil khairi, wannan zaburarwa ne da kwadaitarwa akan ayyukan alkhairi. Aqiban nahyi ani sharri, bayan an hana sharri a baya. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kaga wannan duk sharri ne aka hana. To shi dan adam a ka'idarsa baka hana shi alheri kuma ka hana shi sharri. Dole in ka hana shi ɗaya sai ka bar shi yayi ɗaya, amma baya yiwa ka hana masa duka biyun. In ka hana shi alkhairi to zai yi sharri, in ka hana shi sharri to sai ka bashi damar yayi alkhairi. Tunda na daga cikin ayyukan alheri, a madadin zantuttuka na batsa to a yawaita zantuttuka na alkhairi, salati, istighfari, hailala, tasbihi. Wa makanal fusuqil birri wa birra wat taqwa, a madadin fasikanci kuma a yawaita ayyuka na nagarta da tsoron Allah. Wa makanal jidali, a madadin kuma fada da ƴan uwa da jayayya mara amfani, alwifaqa wal akhlaq alhamida, sai a rinka yin abubuwan da za su sa a saba da juna kuma a nuna kyawawan ɗabi'u. Idan mutum ya je aikin haji so ake yi yayi ƙoƙari yayi kyawawan ɗabi'u kuma ya ƙulla alaƙoƙi da mutanen duniya. Akwai mutanen da sai a filin tashin alkiyama za ku sake haɗuwa. Akwai mutanen da komun kuɗinka in ba dan haɗuwar aikin haji ba baka isa ka haɗu da su ba. Domin yadda suka zo daga garuruwa mabambanta, ƙasashe ne ake haɗawa a wajen aikin haji ƙila sama da ƙasa 200. To duk kuɗinka ya za ka iya zuwa ƙasa 200? Ai yana da wahala a rayuwa. Kuma ko ka je shi wannan mutumin zai wahala ka game da shi. Wani zaka same shi bature ne, wani ɗan China ne, wani ba Indiya ne, wani kaza ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Wani shekarar ya musulunta ya taho aikin hajjin. Wani bai taɓa zuwa ba, wani ya saba zuwa.
To za a samu alaƙoƙi. Wani babban attajiri ne, amma za ka ga sahun sallah ya haɗa ku da shi, in ba a nan wajen ba baka isa ka gan shi ba. Wani shugaban ƙasa ne, amma za ka ga kun haɗu, taƙin ku da shi babu nisa, in ba a nan ba ba za ka iya haɗuwa da shi ba. Wani ƙasar ku guda, amma baka isa ka je inda yake ba. Yanzu wannan umarar da naje kwanan nan, na haɗu da ɗaya daga cikin mataimakan shugabannin ƙasa da aka yi a ƙasar nan. Har ya gama mulkinsa, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Amma sai gashi muna sallah a waje guda. Waɗanda suke tare da shi ke ce masa, "Ai malam wane kenan." Muka haɗu muka gaisa. To irin wannan yana faruwa. To da haka Allah subhanahu wataala yana da hikimomi. Idan an haɗu a irin wannan wajajen, a yi kyakkyawar ɗabi'a. Idan an haɗu a wannan wajen, in kana da fushi, ka haɗiye fushinka, ka zama mai haƙuri, ka zama mai juriya, ka yi ƙoƙari ka yi alheri in kai mawadaci ne, domin ƙila sadakar da za ka yi a can ko kyautar da za ka yi a can ta ma fi aikin hajjin da ka yi lada a wajen Allah. Da haka wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka yi na alkhairi, lalle ku sani Allah madaukakin sarki yana sane da shi, kuma Allah madaukakin sarki zai biya. Sai Allah ya ce me? Wa tazawwadu, Ubangiji ya ce lalle ku yi guzuri. Mala ya ce alhajju la yajibu illa alal mustati. Kuma ku sani aikin haji ba wajibi ba ne sai ga wanda ya samu iko, min jihati sihhatihi, ta ɓangaren lafiyar jikinsa, wala hu rukubuhu, kuma yana da abin hawarsa ko kuɗin tikitin jirgin sa, idza ajiza anil mashi, in ba zai iya tafiya a karɓa. Wazadu alladhi yusilu ila Makka, kuma dole akwai guzurin da zai kai ka har Makka. Wa kana ahlul yamani, mutanen Yaman sun kasance yahujjuna, suna aikin haji, bila zadin, babu guzuri a tare da su. Tare da Yaman fa kamar Najeriya ta arewa ce da Nijar, muna da bodojin shiga. To haka Yaman take da Saudi Arabia, a kafa ake shiga, a mota ake shiga, bodar su guda. To su mutanen Yaman ganin suna kusa da Saudi Arabia, kuma suna da wani tunani. Tunanin shine wai ta yaya za mu je ziyarar ɗakin Allah kuma ya ban mu da yunwa? Allah da ya ciyar da mu a garinmu ma ba garinsa ba, sai mun je garinsa kuma ya ban mu da yunwa. Su tunaninsu kenan. Da haka kawai idan mutum lokacin aikin hajji ko umara, kawai sai ya jaja kasa, sai ya faɗa boda. Su ba da passport suke shiga ko ticket ko wani abu ba, kawai ta hanya sai a keta a shiga. To sai ya zama cewa kuma idan suka je kwana ɗaya, kwana biyu, sai su koma suna bara. An gane ko? Shine malai yake hakaito mana wannan magana, ya ce mutanen Yaman sun kasance suna yin aikin haji ko umara, amma ba sa riƙar guzuri. Fa yakununa kallan alan nasi, a ƙarshe sai su zamewa mutane nauyi, su dawo suna roƙon mutane, kuma mutane suna jin nauyi, dole mutum zai rinka gutsura abin da yake da shi yana san musu. Fa umiru bi akhadhihi amran amman, da haka sai Allah ya umarce su da cewa su ma din su rinka riƙar guzuri, kuma umarnin sai ya game kowa da kowa, ba su kaɗai ba. Da haka shi yasa za ku ga mu a ƙasar Hausa a da can har akwai abin da ake kira furar alhazai. Idan mutum zai tafi aikin haji, a yi masa wata fura a busar da ita, a yi masa wani dambu a busar da shi, a yi kaza, dambun nama ne, kilishi ne, duk wannan yana daga cikin guzuri bayan ƴan kuɗaɗenka da za ka riƙe. To shine Allah ya ce wa tazawwadu, lalle ku rinka guzuri in za ku je aikin haji ko umara. Ai ma yuballighukum li safarikum, abin da zai ishe ku a halin tafiyar ku. Walaysa al maqsud bizadil mal faqat, mala ya ce guzuri a nan ba tsantsagwaran dukiya kadai ake nufi ba, bal huwa amun, a kalmar guzuri ta shafi duk abin da dan adam yake buƙata. Idan ka san kana da wata rashin lafiya, to sai ka ɗauki magungunan da zaka sha ko magungunan da aka baka, sai ka je ka nuna a san cewa kana da larurar rashin lafiya, da haka magungunan da suke tattare da kai na wannan larurar ne. Amma kar ka ce bari ka aje magungunan ka tafi haka. Da yawan mutane sukan yi irin wannan kasassabar idan suka je rashin lafiya ya tashi ya buge su. Kai koda a ce irin magungunan zazzaɓin cizon sauro wanda mu nan muke da shi, su can ba su da shi, dole ne duk mai yawon duniya ya san wannan, ba a rabuwa da maganin malaria. Domin zaka je ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa, su ba ruwansu da ita. Yanzu kwanan nan wani attajiri yake ban labari, wani ya je Ingila, sabon zuwa Ingila ne, bai san kanta ba, sai ya tafi babu maganin malaria. Ya je malaria ta buge shi, ana sanyin kankara a can, amma shi gumi yake yi. Kuma su ka san ba irin mu ba ne ba. Idan zaka je asibiti, appointment ake baka. Idan suka ga cutar ka so a wajen su ba wata babbar cuta bace, sai su ce sai nan da wata 6 ka zo ganin likita, nan da wata 3.
Da haka su malaria a wajensu ba wata cuta bace serious. Da haka aka ce da shi sai nan da wata 2. Yace take aka yi masa waya, ga wani fa zai mutu, malaria ta ci ƙarfinsa, ana wannan sanyin kankara, amma an kasa masa bargo jika shi yake da gumi. Yace nan da nan ya kira wata ƙasa makociyar ƙasar, akwai wani abokinsa, ƙasar ana shiga ta mota. Yace to shi wancan din ya san gwanin zuwa Turai ne, da haka baya rabuwa da irin su Flagyl ɗinsa, irin su maganin abin nan zazzaɓin cizon sauro. Maza ya shiga ya je kai masa ƴan ƙwayoyi ya sha ya murmure. Amma dan ta su ne barinsa za su yi a can su ce sai wata 2 ya dawo. Hakan wata 2 kuma in an gaba da ƙwarar kwana shekewa zai yi. To hatta irin waɗannan duk suna daga cikin guzuri da Allah yake nufi wa tazawwadu, ku yi guzuri. Zaka ga mutanen da har ƴan reza su, har allura su lokacin tafiyar ƙasa, in ɗan takalminka ya tsinke ka ɗinke, in ɗan rigarka ta yage ka ɗinke. Amma yanzu da yake tafiyar jirgi ce, ba za ka hau musu da allura ba, ba za ka hau musu da reza ba. Duk waɗannan ƙa'idojin. Ubangiji ya ce fa inna khairaz zadi taqwa, to haƙiƙa ku sani dai mafificin guzuri shine na tsoron Allah. Duk waɗannan abubuwan da aka ce a riƙa a matsayin guzuri, idan ka riƙe su in baka da tsoron Allah kuma a banza ne, domin buƙata ba za ta biya ba. Duk abin da ka je din yiwuwarsa ba zai yiwu ba. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya zama a madadin ya so ka ya kaunace ka ya baka lada, sai ka dawo da fushin Allah subhanahu wataala. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce lalle ku sani mafificin guzuri shine tsoron Allah. Al-Imam Ibn Kathir ya ce lamma amarahum bizadi lis-safari fid dunya, bayan Allah ya umarce su da su yi guzuri a tafiyar duniya, ita ce tafiyar aikin haji ko umara ko makamantan haka, to sannan arshadahum ila zadil akhirati, sai kuma ya nuna musu ita ma fa lahira tafiya ce, ita ma kuma tana buƙatar nata guzurin. Da haka sai ce fa inna khairaz zadi attaqwa, ku sani mafificin guzuri shi kuma na tafiyar duniyar da lahirar duka shine tsoron Allah. Daidai da faɗin Allah, ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasu taqwa zalika khair. Dan haka fa inna khairaz zadi at-taqwa. Shine al'asha yake cewa idza anta lam tarhal bi zadin min at-tuqa wala qaita ba'da al-maut man qad tazawwada nadimta ala alla takuna kamithlihi wa annaka lam tursid kama kana arsada. Yace idza anta lam tarhal, idan kai baka yi tafiya ba bi zadin min at-tuqa da guzurin tsoron Allah, wala qaita ba'da al-maut man qad tazawwada, kuma bayan mutuwa sai ka gamu da shi wanda shi tuni yayi mata guzuri, to nadimta sai kai nadama ala alla takuna mislihi, saboda kai baka zama kamar sa ba, wa annaka lam tursid kama kana arsada, baka yi tanadi ba irin yadda shi yayi tanadi. Mafi girman tanadi da mutum zai yi dan lahirarsa shine tsoron Allah. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin daba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Babu wani gida da ɗan adam zai je ya zauna bayan mutuwarsa sai wanda ya gina wa kansa da kansa. Kai kake gina kabarinka da kanka. Su kawai haƙa maka suke yi, amma shirin cikin da abin da cikin ya ƙunsa kai kai wa kanka. Sallar ka ce abokiyar zamarka, azuminka, zakkarka su za su rinka ɗebe maka kewa, karatun ƙur'aninka shi zai haskaka maka kabari. To duk in baka yi ba haka zaka je ka tarar da kabarin bayi da kyan gani. Shi yasa da an sa mutum kabari, kabari zai ce to duk abin da ka tarar a ciki na kai ka zo da shi. In ka tadda alkhairi kai ka zo da kayanka, ni ba ni da komai, ni empty ne. In ka tarar da sharri to kai ka shigo da kayanka. Fa in banaha bi khairin daba maskanuha, in ka gina gidanka na lahira da alkhairi sai ya maka daɗin zama. Wa in banaha bi sharrin, in kuma sharri ka cika shi da shi, khaba baniha, kai asara ka tabe. Allah ka sanya kaburburan mu su zamo dausayi daga cikin dausayin aljanna, kada ka sanya su su zamo rami daga cikin ramukan gidan wuta. Ubangiji ya ce wattaquni ya ulil albab, lalle ku ji tsoro na, ku kiyaye dokokina ya kuma abuta hankula. Ashe kenan cikar hankali shine tsoron Allah. Duk yadda mutum yake tutiyar shi mai hankali ne, in bai da tsoron Allah ƙarya yake, ba mai hankali ba ne ba. Cikar hankali shine tsoron Allah. Rashin tsoron Allah shine wauta. Ko da mai wannan yana ganin ya iya kera jirgin sama, ya iya kera kwamfuta, ya iya kera tauraron ɗan adam, in dai bai da tsoron Allah to bai da hankali. Domin hauka iri-iri ce. Amma hauka ta gaske Shine mutum ya ƙi yin tanadi bayan mutuwa, ya ƙi gina wa kansa da kansa alkhairin da zai je ya mora bayan rayuwarsa ta ƙare. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.